Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da Shehu Umar, wanda aka fi sani da Young Soja, a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. A yaya ka samu mafaka ko kuma wata hanya ko kuma wata maɓulla, tunda dai ita wannan masana'anta guri ne da yake a killace? Ka yi magana a baya ka ce ka sami Adam Zango. To amma waye ya kai ka, ta yaya har aka yi ka samu hanyoyin da ka bi ka shigo ita wannan masana'antar?
Gaskiya Mudassir Barumi ne.
Mudassir Barumi mai shirya fina-finai.
Eh.
Eh, shi kuna da wani alaƙa ne da shi?
Eh, muna da alaƙa gaskiya.
To.
Kusan in ce a harkan. Saboda ka san duk inda ka zo ka samu harkan da ba taka ba. To idan dai har kana son wannan harkan, ni gani nake a shawarce kamata yayi wa'inda ka samu manya a cikin harkan. Ko waye kai, in dai harkan kake so, to ka bar su a matsayinsu na manya a wannan harkar.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa. To Barumi ya zamo kusan in ce gaskiya kamar mai gida a gurina, saboda mutum ne mai shiryawa. Duk da dai ni na zo a matsayina na soja, wannan field ba na soja ba ne. Yauwa, saboda haka tunda na zo na same su a abin da suke yi, dole ne in bar su a matsayin da suke.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, to kusan shi ne ya fara, shi ma ya jawo ra'ayina da cewa in yi fim ɗin zan iya. Dan daga baya bacin na shiga soja ina ganin kamar kai kamar ba zan iya ba. Shi ya dinga bani courage na cewa za ka iya officer, za ka iya, kar ka ji komai. Da aka zo za a yi Indan Ƙauye sai ya kira ni ya ce mun to in zo in play wani role. Na ce wani role ne? Ya ce mun zan fito abokin Ali Nuhu ne a fim. Na ce to shi kenan ba damuwa. Na zo kuma Allah da ikonsa muka yi muka gama lafiya, kuma mutane gaskiya sun yaba, su ma'aikatan da suke a gurin sun yaba da cewa na yi ƙoƙari, saboda abu ne wanda kamar idan ka zo sabo aka haɗa ka da wanda ake ganin shi ne kamar kusan number one a harkan. Za ka samu kamar ƙila za ka ji irin tsoro ko kuma wasu abubuwa ne na baka saba ba za su bayyana.
Ƙwarai da gaske.
To ɗan abun da ba za a rasa ba, amma dai gaskiya a lokacin har muka gama ba wanda ya kawo ƙorafi, sun nuna mun na yi ƙoƙari kuma na ji daɗin hakan. Kwamandan mata ma da muka zo haka mun yi mun gama lafiya tare da Adam A Zango, kuma sun nuna mun na yi ƙoƙari, shi ma na mai supporting ne. Again mun yi wani fim, Wata Ƙaddara na Angels, shi ma sun nuna mun na yi ƙoƙari sosai. To ta dalilin haka ne na samu dai har.
To su wayannan za a iya cewa abokan aiki ne waɗanda za a iya haɗa ko kuke gudanar da aiki tare wajen ƙwazo da kuma yanayin gudanarwa. To amma akwai na'urori su kuma da ake ɗaukan shirin da su, wanda su ba mu san yadda kuka ƙare da su ba. Alal misali kamar ita na'urar ɗaukan hoton. Lokacin farko da ka fara gaba da gaba da ita, me ya faru?
Gaskiya da na fara gaba da gaba da ita ba abin da na ji.
Gaba ɗaya.
Ba abin da na ji wallahi. Na ji ne kamar ina yin normal thing, abubuwa wanda na saba yi. Saboda kar ka manta ni ma'aikaci ne na uniform. Yauwa, sannan ko a cikin ma'aikatan uniform ɗin ni clerk ne.
To.
Yauwa, na saba haɗuwa da dan kusan mafi yawancin ayyukana ma duk da janarori nake yi.
To.
Saboda me aikin na clerk ayyukan nasu ne. Amma saboda zaman su manya, sai kai ka dinga yi musu aikin su, sai su dinga concluding nashi, sai su ƙarasar da shi. So a gidan soja ma dai, soja ne dai mutane wacce suke jin tsoro haka da sauransu. To a gidan soja ma mu wa'anda mu a ƙananan mu wa'anda muke jin tsoron su, da su nake mu'amala ko da yaushe. To dalilin haka ya bani courage yasa gaskiya ni da ma na zo irin abubuwan da ake faɗa na cewa jin tsoro waye da sauransu. Ina mai tabbatar maka gaskiya ni ba abin da na ji. Na ji ne kamar ina yin normal things kamar yadda na saba yin activity na.
Saboda yawanci za ka ga cewa ga abubuwan da suke razana, amma tun da kai ga irin matakan da ka zo da su, alal misali wannan a iya cewa shi ya taimaka ma matuƙa ya abun nan.
Haka ne.
To ya goyon bayan magabata kuma fa bayan da ka fara harkar sosai kuma ka fito, kuma jama'a da yawa tun daga masu shiryawa za a iya cewa har izuwa 'yan kallo suna yaba suna cewa ka yi ƙoƙari. Magabatanka me suka ce akan al'amarin?
Ai to kamar iyaye kenan da Gaskiya ba abin da na sanar da su tun kafin in shiga, dan lokacin da Barumi ya encourage na in shiga, na kira su na sanar da su.
Iyaye ba?
Suka ce mun ba komai. Kawai dai abin da suke so in kiyaye. Allah ya taimaka ma'ana duk wani abun da na san bai dace ba kar in yi. Abun da kuma na san ya dace in yi, in yi don in faɗakar. Na ce to in sha Allahu zan kiyaye. A matsayinsu na iyaye ka san duk abin da za a je a yi wanda ba su sani ba, iya abin da su gaya ma kenan, ka kula ka kiyaye kar ka je ka yi wani abun da bai kamata ba.
Akwai maganganu alal misali wanda za ka ji suna yawo a bakin mutane waɗanda ba su san yadda al'amarin suke ba kan masana'antar da kuma masu aiwatar da aiki a cikinta. Kai da ka zo a matsayinka na baƙo, A cikin wane yanayi ka same ta?
Eh to, alhamdulillah, ka san komai yana da nashi gwagwarmaya. To gaskiya ni ba zan iya ce maka na haɗu da wata matsala ba wadda dai zan kira ta matsala. Saboda akwai wasu 'yan matsaloli wanda inda ka zo ka samu wata masana'anta ko ma'aikata, usually akwai waɗannan matsalolin na tarayya, na waye da sauransu. To ni wannan ban ɗauke su komai ba, saboda me? Ko a normal things, ko me kake yi, ko da zama kake da ɗan uwa haka, dole ne ku dinga samun matsala yau da gobe. Amma dai gaskiya wata matsala ne wadda zan kira matsala a harkan. Gaskiya alhamdulillah ban haɗu da ita ba har yanzu. Gaskiya bani da wata matsala da kowa, bani da matsala kuma da komai a harkan. Alhamdulillah komai nawa yana tafiya smoothly, ba wani gargada gaskiya.
Akwai saƙonni da dama da yawa da ake yin fina-finai a kansu ga saboda al'umma da sauran duk masu kallon fina-finan. Kai a naka ra'ayin, ganin yadda ka zo ka samu kuma ana fina-finan da irin wanda ake gabatarwa yanzu, wane saƙo ne ka fiye ganin cewa masu kallo sun fi buƙatar masu shirya fina-finai su rinƙa yin shirin fim a kansu?
Eh to, saƙo dai guda biyu ne ni a gurina. Saƙon na farko shine duk abin da za ka yi ka ba da interest na addinin Musulunci, wanda zai nuna mu Hausawa ne 'yan Arewa kuma Musulmai. Mu nuna culture namu, mu dina addinin mu. Na farko kenan. Sai na biyun, wanda kuma mafi yawancin masu kallon fina-finan sun fi ba da hankali a kai. Ma'ana irin maybe soyayya ko barkwanci. To duka dai gaskiya ni kowanne ya samu zan iya yi. Ni dai muradi dai ni dai a ci gaba kawai.
Kawai.
A ci gaba. Harkan nan a ci gaba. Dan gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Da ina da wata dama wadda zan iya kawo ma harkan Hausa industry a ci gaba a kai daidai da India ko America ma. Wallahi da zan yi.
Me kake ganin ya hana ta ci gaba kuma ya zame mata matsaloli?
Eh to, da yake ni sabon zuwa ne.
Eh, a sabon zuwan za ka iya lura da wasu abubuwa wanda za ka ce cewa da ana kaza ko da an yi kaza ko da akwai kaza da kaza ba ta faru ba.
Eh to, abu na farko dai gaskiya kaman gurin sayar da fina-finai ne. Saboda ka ga kamar a India, ga ɗan irin sanin da na yi, India ina ganin tana ɗaya daga cikin ƙasashen da yanzu a duniya ba masu cin riban fim kamar su. Wannan kuma ba komai ya kawo haka ba sai dan duƙufa da su tabbatar sun ci gaba akan hakan. Ci gaban kuma ba komai ba ne sai irin duk inda ya kamata a yi gyara ana ganin akwai matsala a gurin. Kamar irin gefen piracy, kamar irin gefen wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a harkan waɗanda ake kuma an san ana yin su amma an zuba ido. A dakatar da su ko kuma a kawar da su, a tabbatar cewa an daina yin su. Wannan piracy da akwai yanda za a yi mai maganin shi, a yi maganin shi shi ma. To gaskiya da ina ganin saboda idan ana maganan kayan aiki ne yanzu a Hausa fim akwai su. Idan ana maganan locations ne akwai su. Don ina mai tabbatar maka a yanzu I'm very proud, a Hausa fim mun fi Nigerian film amfani da locations da transport, ma'ana motoci na hawa da gidaje, wanda kuma is very important.
Gaskiya.
Saboda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa har 'yan waje ma su ce suna sha'awa su kalla. So ta wannan gefen gaskiya ba matsala. Amma dai wasu matsaloli waɗanda ba su yi yawa ba ne ya kamata a magance yanzu, kamar irin su piracy nan shine major problem a yanzu.
Shi satar fasaha kenan.
Satar fasaha. Gaskiya inda akwai yanda za a yi ko gwamnati ta sa mana hannu ko ma dai waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar waɗanda suke ganin za su iya su yi. Saboda ni har yanzu tasowa nake. Amma na yi believing in sha Allah in Allah ya yi min nasibi na zamo abin da nake sha'awar in zamo, ma'ana wani great actor haka.
Wani babba kasurgumi.
Yauwa. Eh.
Jarumi.
Zan yi iya ƙoƙari na in tabbatar na kawo ci gaban da ko da na bar hakan ko na bar duniya za a ce ya zo ta gefen Usman Soja Boy.
To Allah ya ida nufi.
Amin da
Wane ne gwaninka a cikin masu fitowa a cikin fina-finai?
A Hausa fim gaskiya gwani na farko Ali Nuhu ne.
To.
Na biyu Adam A. Zango ne.
To.
Na uku Sadiq Sani Sadiq ne.
To.
Wa'annan suna matuƙar burge ni a duk lokacin da suke acting.
Masha Allah. A mata kuma fa?
A mata Hadiza Gabon.
To.
Nafisa Abdullahi.
To.
Fati Washa.
To.
Rahama Sadau.
Masha Allahu. Akwai ɓangaren masu ba da umarni su ma wanda ka yi aiki da wajen mutum uku zuwa huɗu. Wanne ne kake ganin ko a su ko kuma a wasu daban da suke gudanar da ayyukansa suke burge ka matuƙa wajen zuwa ta fassara labarai zuwa ga hotuna?
Eh to, gaskiya akwai Wani babban abokina wanda shi ma na san shi ma tun kafin in shiga harkan, tun kafin in shiga aikin soja. Ana kiran shi Salisu S Fulani, wanda aka fi sani da Sasi. Abokina ne sosai, kuma gaskiya ina godiya a gurin shi da irin gudunmuwan da ya bani. Yana burge ni a koda yaushe. And then
Darakta ne shi ma?
A ba director ba ne.
To A muna maganar daraktoci.
Producer ne kuma actor ne. Okay, directors? Directors, gaskiya mutum na farko wanda ke burge ni a wannan harkar Malam Aminu Saira.
To.
Respect to him, ina respecting nashi fiye da yadda kake tunani, saboda wani fim ɗin shi da na kalla mai suna Ga Duhu Ga Haske.
To.
Har abada ina son wannan fim ɗin saboda ya yi wa addini yaƙi a wannan fim ɗin sosai.
Har abada.
Har abada. Har abada. Sai kuma Hassan Giggs, Falalu Ɗorayi da sauransu. Duk gaskiya duk wani wanda ke cikin harkar nan, directors ɗin da producers ɗin, duk suna burge ni, kuma I respect to them, ina girmama su a iya abin da na fahimci suna yi. Na ga gaskiya akwai improvement.
Masha Allah. Akwai fina-finai da yawa waɗanda suka fito, wasu za su kwanta ma, wani zai zauna ma kamar yadda ka so wannan darakta Har Abada. Wane fim ne ya burge ka yake yawan taso ma a zuciya da ka gan shi ka ji daɗinsa ba ka manta da shi ba?
Fina-finan nan guda uku ne. Na farko Ga Duhu Ga Haske na Malam Aminu Saira. Na biyu na Adam A. Zango ne. Ana kiran shi Ahlul Kitabi.
To.
Shi ma ya burge ni saboda ya kamanta yi wa addini aiki, addinin Musulunci. Sai na ukun kuma na Ali Nuhu ne, sunan fim ɗin Sai Wata Rana.
To.
Wa'annan fina-finan suna matuƙar burge ni, kuma har abada ina son wa'annan fina-finan.
Masha Allah. Ya kake ganin waƙoƙi a cikin fina-finai? Shin suna da alfanu ko kuma ana saka su ne kawai domin a cike lokaci?
A'a, suna da.
To.
Ni a gurina waƙa tana da amfani sosai saboda ai mu Hausawa ne. Kuma tun fil azal akwai waƙoƙi waɗanda muke irin na gargajiya.
Eh.
To yanzu yanayi ne wanda komai ana modernizing nashi. Mun canza su zuwa wannan modern saboda mu zama up to standard, kar mu yi copy ko kuma mu zo muna fim ɗin kawai ya zama na wasu muke kwaikwaya abin da suke muke, a'a. Wannan waƙan da muke sa kaga ta bambanta da Nigeria film, saboda Nigeria film a culture ɗinsu ba irin wannan ba sa yi.
Ko culture ɗinku akwai rawa da waƙa kenan a tsakanin samari da 'yan mata?
Eh, akwai mana, ana yi a dandali tun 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 dama.
A yanzu fa ana yi?
Eh to, a yanzu ka san da yake abubuwa suna ta caccanjawa, amma har yanzu ƙauye ma ana yi. Akwai ƙauyukan da har yanzu ana waƙa a dandali.
Saurayi da budurwa da saurayi za su je su yi waƙa irin wanda ake a cikin fina-finai.
Eh to, ban san yadda zan fito wannan abun ba, amma dai abin da na sani shine a culture na Hausa akwai waƙa. Akwai waƙa wanda ake a dandali.
Irin wacce ake su Hausawan suke a cikin fina-finansu?
Eh to, irin ta ce, amma an ɗan modernizing, an ɗan gyara ta zuwa zamani yanzu irin.
Alal misali, kamar a ina da ina ake samun ire-iren waɗannan?
Good, kaga kamar mu Fulani.
Mm.
Kuma ka san ita harkar Hausa, Hausa Fulani ne ko da yaushe a haɗe ake.
Eh.
Kamar mu Fulani gaskiya, dan ni mahaifina Bafulatani ne wanda har ya koma ga Ubangiji Hausan shi ma is not straight.
Eh.
Kana ji ka san Bafulatani, kana gani ka san Bafulatani, wasu ma har suna cewa buzu ne.
Eh.
To ni a ƙauyen mu, a rigan mu, na sha in zo in samu ana rawa saurayi da budurwa a dandali. Wannan quite alright, na gani da idona.
To ai yawanci yanzu waƙoƙin da ake ba a dandalin ake yin su ba.
Shine na ce maka an gyara abin zuwa yanayin lokaci saboda komai yana canjawa.
Yanzu a can gida in ka koma kakan samu ana yi amma ba a dandalin ba tsakanin saurayi da budurwa.
A'a, sun daina gaskiya.
Sun daina? To me yasa ku kuke a cikin fina-finai?
Harkan ce yanzu ba ta tafiya sai da wannan fim.
Sai da waƙa?
Eh, saboda masana'anta ce wadda ba za ka yi abu don kai kaɗai ba, za ka yi abu don jama'a.
To amma ana yi ne don a faɗakar, kuma faɗakar wannan yana nuna cewa al'amuran da suka shafi mutane ke damun su kake so ka yi musu nuni kan abin da ya dace su yi. Shi kuma wannan babu a ciki amma kuma ga shi ana yi.
Eh to, ai ka san sau da yawa abubuwa sukan canza saboda canzawa yanayi.
Mm.
Waƙa ma akwai faɗakarwa a cikinta sau da yawa.
Akwai, tabbas akwai.
Good, to kaga idan har akwai faɗakarwa a cikinta, yin ta bai zamo asara ba.
Mm. Mm.
Saboda haka ni ina ganin waƙa gaskiya ya kamata ta zamo a cikin Hausa fim har abada.
To masha Allah. Akwai yanayin suturu da ake sawa waɗanda za ka ga ƙanana ne na Turawa da abubuwa. Ya kake ganin su da kuma na shi Hausa Fulani ɗin? Wanne ne ya fi tasiri ya kamata ya zama na cewa ana amfani da su a cikin fina-finai?
Eh to, waɗannan suturun gaskiya ka kawo magana a gurin. Ya kamata duk wata sutura da za ta nuna tsiraicin ƴa mace bai kamata a sa ba, saboda ba haka al'adarmu take ba.
Ba haka addinin mu yake ba. Idan zai yiwu gaskiya ya kamata, tunda ko ba a sa wannan suturan ba za a kalla kuma za a yi. So yana da kyau gaskiya a daina sa wa'innan suturan idan har zai yiwu. Ina ganin haka.
Wane buri da hasashe kake da shi ga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗan nan da lokatai masu zuwa?
Gaskiya buri na abu biyu ne. Ina son in zamo great actor, ina son in zamo great producer. Ina son in zamo babban actor, ga that is babban jarumi, sannan kuma babban producer.
Wane hanyoyi ka ɗauka domin cimma wannan burin naka?
Na ɗauki hanyoyin da ya kamata.
Gaba za mu so mu ji wasu daga ɗan ciki kaɗan.
Eh, hanyoyin su ne: ina acting idan an kira ni kamar yadda waɗanda suka kira ni na yi. Idan aka kira ni zan yi. I'm always ready, ko da yaushe a shirye nake. Sannan kuma producing ɗin, yanzu haka ina cikin shirya wani fim wanda nan bayan sallah ƙarama in sha Allahu za mu fara aikin fim ɗin.
Masha Allah.
Wanda kuma nawa ne, mallaka na ne.
To Allah ya taimaka kuma ya jagoranci ya nasara.
Amin, amin, amin.
Mun gode, Malam Shehu.
Na gode ƙwarai.
Wassalam.
Na gode.
Masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da sabon matashin jarumi Shehu Umar, wanda aka fi sani da Young Soja, a cikin wannan zaure namu. Daga nan za mu garzaya zuwa zaure na gaba.